Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar kara, kashi na 25. Ina zuba sauri ba tare da na fasa ba, na ga mota ta haska ni tana kuma bibiya ta gami da yi min hon. Do a zato na Allah ne ya jeho min mataimaki. Wannan yasa na tsaya ina jiran mota ta ƙaraso. Sai dai hayaniyar da na jiyo daga masu motar suna kiran kashe ta za su yi, ya ankarar da ni ko su waye. Na miƙa dajin da ke gabas ɗina na ci gaba da gudu, suka biyo ni bayan sun faka motar. Maryam ta share hawayenta, idanunta kamar an watsa barkono, ta dubi Inno da Malam Zakari. Wannan ne silar faɗa ta ƙauyen Cinnaku hannun sarkin dawa, daga ƙarshe kuma zuwa hannun Malam. Wannan shine tarihi na. Abin da ya sa ban ambaci sunan waɗanda suka kashe min miji ba, saboda ina son da kaina na je na tona asirinsa a idon duniya. Ina son na ga an kama su, an masu hukunci daidai da abin da suka yi wa mijina. Gaba ɗaya mutanen ɗakin jikinsu ya yi la'asar, ga tausayi, ga kuma jimamin aikin da ke gaban Maryam nan gaba. Injiniya ya daure ya magantu. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga sarkin sarakuna. Hakika Maryam ke jikata ce, dukkan wasu shaidu sun nuna haka. Kama daga sunayen iyayen Rumaisa da kika ambata, da ma sauran jawabai da suka zo daidai da abin da ya shafi Rumaisa. Ina mai ƙara jin ciwon rashin ganin Rumaisa na ƙara neman gafararta. Amma na gode wa Allah da na ji cewar ta yafe min kuma bata riƙe ni da komai ba. Maryam, kin ga rayuwa. Muna fatan kuma wannan ya zama na ƙarshe. Ina da tabbacin ko suwaye suke da hannu a kisan mijinki, ba su da kwanciyar hankali har yanzu, tunda ba su da masaniyar kin mutu ko kina raye. Suna cikin razana a koda yaushe, na cewar kowane lokaci zaki iya riskar su, ki tona asirinsu. To ki sani cewa Allah yana tare da mai gaskiya, shine dalilin da har yanzu suka kasa cin galaba a kanki. Kuma muna tare da ke, domin a yanzu wannan yaƙin ba naki ba ne ke kaɗai, har da mu a cikinsa gaba ɗaya. Da izinin Allah sai asirinsu ya tono, nan kusa ba da jimawa ba. Kowa ya tofa albarkacin bakinsa. Inno ta miƙe da nufin ɗora musu abinci, wannan ta sa Maryam bin bayanta tare da Baraka. Gwaggo Hadiza da ke juya sunan Salma da Fuad a ƙasa ranta, ta kasa haƙuri har sai da ta furza. Ni kam ko dai Salma da muka sani ne Maryam ke magana a kai. Ita ma fa kar ku manta mijinta rasuwa yi, kuma sunan ɗanta ya zo ɗaya da wanda Maryam ta faɗa. Haka ne yaya, ni ma na yi wannan tunanin wallahi. Sai dai fargaba abin da zan je ya sa na kama bakina na shiru. Gwaggo Hannatu ta furta. Ba na tsammanin haka. Dan Maryam sun taɓa haɗuwa da Fuad a asibiti lokacin da aka kwantar da yayi injiniya. Da a ce ta san shi ko a fuska ai za ta nuna. Rakiya ta yi magana cikin shakku. Murmushi Malam Zakar da Malam Kabiru suka yi. Mata kenan, faɗin Malam Bahara a hankali yana murmushi. Ku kwantar da hankalinku don Allah. Mu guje wa zargi akan abin da ba mu da tabbacinsa. Kar ku manta fa, ba su kaɗai ba ne masu suna irin wannan a duniya. Idan ma hakan ce, to mu sa ran mu a inuwa, don ita ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Wallahi duk jimawa sai asirinsu ya tono. Malam Zakari ne mai wannan nasihar. A ƙarshe kowa ya na'am, aka share magana, sai dai tunanin hakan na nan a zukatansu. Amma tun da aka yi batun a barwa Allah ikonsa, dole kowa ya kama bakinsa. A can kuwa, Inno suna aiki tana ƙara kallon Maryam tana jin wani daɗi. Maryam ta kalle ta suka yi dariya. Na kasa barin kallon ki ata. Baki san yadda nake ji na ba. Ba abin da zan yi face na ci gaba da gode wa Ubangiji da ya nuna min wannan rana. Yau ga Maryama da baki da kunne har ma da tunani gaba ɗaya. Maryam ta yi dariya, a haka sai Yalwa suka shigo, dan tuni Jamila ta kai musu labarin warakan Maryam da ma dawowa hayyacinta. Suka gaisa, ta kuwa ji murya raɗau. Ikon Allah, ashe dai da gaske ne kurma an yi baki, to Allah ya ƙara lafiya. Murmushi Maryam ta yi don ta riga da ta saba da halinta. A yanzu kuwa yadda take jin farin ciki, ba ta jin wani hargagi ko habaicinta zai addabi zuciyarta. Hafsatu ma ta ji daɗi sosai, labari har gidan sarkin dawa da ma makwabta. Nan fa aka shiga sintiri a gidan Malam Zakari. Maza a waje suke taya shi murna samun sauƙin Maryam, yayin da mata ke shiga suna gaisa da baƙi da kuma taya ta murna. Ba su bar ƙauyen Cinnaku ba sai wuraren 5 na yamma. Sun tafi da alƙawarin nan da kwanaki 3 za a shirya tafiya Maiduguri wurin iyayenta. Tun bayan tafiyar su ƙauyen, Humaira ke cikin zulumi da zaƙuwa na son ganin dawowarsu. Da kyar Gwaggo ta takura mata ta shirya ta wuce makaranta. Bahari ya miƙa ta. Ko da ta dawo ta tarar ba su dawo ba, sai ta ji duk ba daɗi. Ai fa kiya gama turo bakinki ki zo ki ci mutumin ki ɗan wake, yau shi ya hana su ta girka. Jan abin da Gwaggo ta faɗa ya sanya ta sakin fuska, ta sauya kaya da sauri, Ta gabatar da sallah azahar sannan ta ƙarasa ɗakin Gwaggo. Tana ci suna mai da zance, can kuma Gwaggo ta zabura. Allah gatan bawa, ke Indo, ya muka yi da wannan baiwa Allah da ta zo jiya nan ta ce ‘yar uwarta na hannunmu? Shab ita ma ta manta da maganar, kanta ya ɗaure. Wace ce Gogo? Ya ta nemi sani. Nan Gogo ta labarta masa yadda suka yi da Hanan, wacce ko sunanta ma ba su sani ba. Kai, na tuna, to ko dai ‘yar uwar mama ce? Humaira ta yi furucin. Ni ma na yi zargin haka. Sai dai menene amfanin guduwa ta bar gida ba tare da ta tsaya ba? Anya akwai gaskiya a lamarinta? Gogo ta faɗi tana dogon nazari. Ba ma wannan ba, ya aka yi ta ji labarinta, ya kuma aka yi ta zo gidan nan takanas domin ta. Gaskiya dai akwai wata a ƙasa, ko aljana ce? Faɗan haka da ya hatai, ya sa Humaira ta zabura ta koma gefen Gogo ta zauna. Ta kai hannu ta ja kwanon ɗan wakenta ta ci gaba da kaiwa baki tana rarraba idanu. Dariya ta ba su, Gogo ta dungure mata kai. Ashe tsoron naki na ƙarya ne, ai da sai ki bar abincin naki karki ci. Ita kanta dariya ta yi, sai da ta cinye loma da ta sa a baki kafin ta ce Allah ko ban manta fuskarta ba, dama ta yi kama da aljanin, don fuskarta ta sha bleaching har fa wani ja take yi. Manta ma ne ban kalli kafafunta ba, na gani ko akwai kofato. Suka yi dariya gami da neman tsari. Ko da su Maryam suka dawo, nan kuma sabuwar hira ta ɓarke. A nan ne suka ji labarin rayuwar Maryam ɗin a gajarce daga bakinta. Humaira ko sosai take kuka jin cewar kashe mata mahaifi akai. Ta dubi Maryam tana jin wani zafi a ƙirji. Ba zan taɓa yafe wanda suka sa hannu a kisan mahaifina ba. Har abada na tsane su, na kuma tsane duk wani da ya raɓe su. Cike da tausayi Maryam ta kalle ta, sai dai bata ce ofan ba. Goggo ce ta shiga rarrashin ta gami da mata nasiha, da kyar suka samu ta yi shiru. Ko da suka je kwanciya Maryam ta shiga labarta mata labarin ƙuruciyarta da yadda yayyinta ke santa suke kuma kula da ita. Wannan ne ɗebe mata dukkanin ƙuncin zuciya har ta ji damuwarta ta ragu akan mutanen da suka kashe mata mahaifi kuma suke bibiyar rayuwar mahaifiyarta. Shakar da ta yi mata ba ta wasa ba ce. Da kyar Halima ta samu damar ɓamɓare Hanan daga hannun Salma gami da watsa Salman mari hagu da dama. Ta nuna ta da yatsa tana huci kamar baƙin kumarci. Ke Salma, idan kina cin ƙasa ki kiyayi ta shuri. Ina ruwan maza da wankan biki? Laifin Hanan ne ko kuma naku da zaki shaƙe min ya? Ko ita ma kashe ta kike son ki kamar yadda kika kashe mijinki? Salma ta kunduma uban ashar gami da daka tsawa. Halima, wallahi ƙaryarku daga ke har ita. Maharin da kika min ke ma kin san baban za kika ci ba. Wallahi daidai nake da ke. Ai ko giwa ta rame ta fi kwando 10 wallahi. Dan kafar giwa ta take ta raƙumi. Sai na nuna miki bambancin aya da tsakuwa daga ke har ƴar iskar ƴar taki haihuwar tasha. Me kuka sani a bariki? Aikin banza kenan. Dan kin ga ana lallaɓa ki? To ki sani, ko yau na so ganin bayan ku babu wani ko wata da ya isa ya tsayar da ni. Wai ma, shege shege ne, shi kaɗai kan mance halacci. Ki sani Halima, duk wani kuɗi da kika mallaka a yanzu, kar ki mance cewa da baza ta kike rawa. Halima ta yi wata shewa gami da tafa hannu. A hayye! Me akwai ai ke da ikon gorantawa? Me kike da shi? Burgar banza kawai. Mun dai san asalin balbela. Da a ce kowace mu za ta koma rayuwar gidansu, tawar hama ce akan tsimman rayuwarki. Hanan dai banda roƙonsu su bari babu abin da take. Tsoronta kada Salma ta fusata ta hana aurenta da Fu'ad a nan gaba. Zuwan Hayat ne abin yayi sauƙi, gaba ɗaya kuma suka haƙura suka zauna aka nutsu. Faɗa sosai ya musu gami da musu nunin cewar tashin hankalin da ke gabansu ya wuce wannan. Yanzu na gama waya da direban can gida Yola, ya tabbatar min Maryam ta da hayyacinta, hasali ma har gurin waɗanda suka tsince ta aka je, ta ba da kaf labarin rayuwarta. Sanin kanku ne asirinmu ya gama tonuwa, ya rage namu kuma mu san matakin da za mu ɗauka. Hankalin kowannensa sai ya tashi. Na shiga uku, yanzu shikenan za a san abin da muka aikata? Me kuka aikata? Suka tsinci muryarsa daga sama. Kallo ɗaya Hanan ta yi mishi ta yi azama jangilanta ta rufe fuskar ta jiki na rawa. Sai dai ta makaro don kuwa sunanta ya soma ambata. Hanan, har da ke? Me kike yi a gidanmu? Sannan me kuka aikata? Fuad na magana ne yana ƙara shigowa cikin falon. Fuskarsa kamar bai taɓa motsa bakinsa ba har a ga haƙwaransa. A can ƙasan zuciyarsa babu abin da yake ji illa bugun zuciya da fargaba. Haka kawai ya tsunduma da tunanin ko dukiyar da suka mallaka ce ta tsafi, yanzu kuma asirinsu ke tonuwa. Fuad, yaushe ka dawo? Ya watsa Salma kallon tara saura, irin kallon da rabon da ya mata tun yana Fuad ɗinsa, ɗan shagwaba kuma sangartacce. Tambaya ne babu mai amsa min mom. Ya share tambayar da ta yi, ta rasa ta cewa. Halima ta yi ‘yar dariyarsa ta ‘yan duniya. Wani laifi kuwa suka aikata, banda na nema maka auren ‘yata Hanan ba tare da sun faɗa maka ba? Ko da yake na san wannan abin murna ne a gare ka.
Ko ba komai kuna ƙaunar junanku ai. An bar shi a matsayin surprise. Muna fatan ba za ka faɗa mana ƙasa a ida ba. Sam amsar bata dace da furucin da mahaifiyarsa ta yi ba. Tabbas ya san akwai lauje cikin naɗi. Ya kuma ci alwashin gano shi nan kusa. Ya biye mata gami da sakin murmushi wanda ke nuni da cewar ya gamsu a barikanci. Lallai fa, wannan ‘yar taki ai sai dai a kai kasuwa. Sawun giwa ya take na raƙumi. Matar Fu'ad na gidan malam a killace, ko in ce gidan liman. Allah ya kawo mata daidai ita. Daga nan ya kashe wa Hanan idanunsa masu ƙara dilmiyar da ita a cikin so da ƙaunarsa, ya fice gaba ɗaya daga gidan. Hayat bai wani damu da abin da ya ce ba, don jin daɗin bai ja magana da tsawo ba. Sai dai Salma yana fita ta girgiza kai. Kayya, ban yarda da Fu'ad ba, saboda na mishi farin sani. Yaron nan hankalinsa ba zai taɓa kwanciya ba har sai ya gano abin da muke ɓoyewa. Na san waye shi, yana da kafiya wani lokacin. Halima waɗanda kalaman Fu'ad ke mata ciwo, musamman ganin yadda Hanan ta fusata har tana kuka. A fusace ta yi magana. Sai ya gano abin da zai gano don ubansa. Yanzu kuna kallon yaron nan yana cin mutuncin ‘yata, amma saboda kuna daɗi ɗa kuka kasa tsawatar masa? Kun kyauta min kenan? Hayat ya dakatar da ita cikin ban baki. Haba Halima, ke fa kika jawo wannan ruwan, ai kin ga dole ya doke ki. Ki yi haƙuri, yanzu dai mun ji daɗi da muka samu yaron ya bar gurin. Batun auren Hanan da shi kuwa, ai dama wasa kike, dan bana jin Fu'ad na soyayya da ita. Wallahi yana yi. Kana ina muke zuwa hotel mu kwana? Faɗin Hanan babu koɗar. Sai ma Hayat ɗin ne ya ɗan ji kunya. Yanzu duk wannan dai a bar shi, mu ajiye a gefe. Ke Hanan, ɗan ba mu guri mai magana. Ta taɓe baki kafin ta miƙe ta nufi ɗaya falon inda ta soma zama farkon zuwan ta gidan. Salma, Halima, yanzu lokaci ya wuce da za mu tsaya ana ta wani faman cece kuce akan abin da bai taka kara ya karya ba. Ya kamata mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu magance matsalar nan. Ke Halima, naki mai sauƙi ne, saboda koyo Maryam ta ganki sai dai ta ce kin mata zaman aiki. Amma banda wannan abin, babu abin da za ta zarge ki da shi. Mu ne masu hannu dumu-dumu a zahiri. Ke naki a nan bai fito a zahiri ba. Saboda haka a gani na ya dace mu sanyo Gwaska da yaransa a karo na biyu a cikin wannan lamari. Suka zuba mishi idanu. Kana nufin mu ƙara yunƙurin da muka yi a baya? Hayat ya girgiza kai yana murmushin mugayen dattijai. Salma, wannan karan sata za mu yi. Satar ‘yan Maryam. A gani na wannan zai sa ko da Maryam ta yi yunƙurin ɗaukar mataki a kanmu, to fa za ta fasa. Don kuwa ran ‘yarta zai dawo ne a tafin hannunmu. Shiru ya biyo baya, kowanne na dogon nazari. Sai kuma matan suka yi dariya gami da kai hannu da zumma cafkewa, sai kuma suka tsaya gami da hararar juna. Salma ta mai da kai ga Hayat tana murmushi da farda ido. Kai, amma wannan tunani yayi. Idan aka sace ta gidan wa za a ajiye ta? Yayi yar dariya shakiyanci, inda ba za a zarge mu ba. Asibiti na za mu kai ta mu ta ɗura mata allurai da za su kashe mata jiki. To Hayat, idan har za mu iya satar ‘yarta, me zai hana mu yi gaba ɗaya, mu sace uwar? Faɗin Halima. Ya girgiza kai. Haba Halima, ai mai ciwon ciki baya raina magani. Me kike ci na baka na zuba? Ki kwantar da hankalinki, komai zai tafi yadda muke so. Idan muka sace ‘yar, kamar uwar muka kashe wa rayuwa. To wani hanzari ba gudu ba. Har yanzu fa ba mu da tabbacin abin da Maryam ta sanar da iyayenka. Kada fa mu zo mu ɗaure kanmu da kanmu. Faɗin Salma. Kuma fa kin yi magana, amma dai ku bar ni. Zan bincika da kaina. Ai idan da kuɗi, to komai zai zo yadda muke buƙatarsa. Muna daga nan, sai mu ji dukkanin wasu bayanai da muka yi niyya. Suka yi dariya samun nutsuwa ba yadda suka zata ba a farko. Daga nan kowa ya kama gabansa. A hanya Hanan tana tuƙi banda ƙunduma ashar babu abin da take. Wai Fu'ad ne ya gasa mata magana. Ta dubi Halima wacce take ta murmushi alama ko a jikinta. Kambu! Kai! Ya ina magana kina murmushi? Wato dan baki aka yi wa ba ko? Halima ranta ya ɗan sosu, ko ba kuma ya ita ta haife ta. Sai dai ta yi sake, don ko kaɗan Hanan ba ta ɗaukar ta uwa. Yaro man kaza, ba wannan ne matsalata ba, kuma ba shine damuwata ba a yanzu. Babban burina, na ga bayan Salma. Na tsane ta. Salma tana da gori. Tana goranta min akan komai da ta yi min a wannan rayuwa. Don haka idan gulbi bai ci ni ba, ƙorama ta bar ci na. Me kike nufi? Hanan ta nemi ba'asi. Ni zan tona asirin Salma, sai na ga bayanta. Dariyar rainin wayo Hanan tai har tana buga stiyari. Ka abin haushi. Kin manta ba da hannunki a komai da kuka aikata ba? Ko kin manta har da ke, kike tunanin zaki tona wata ramin mugunta ke kuma ki tsira? Jinjina kai Halima tai. Eh, da ni aka yi komai, amma ba duka ba. Na fi tsoron tashin hankalin da zai fito na Fu'ad akan kisan Alhaji Haisam. Wani wawan birki Hanan ta taka Domin kaɗan ya rage ta bige wani dattijo da zai tsallaka da kekensa. Ganin za a yi mata ca, ta gifta shi ta wuce, sai dai jikinta a sanyaye. Menene akan Fu'ad? Ina jin kamar ba da masaniya. Ki faɗa min. Sai a sanan ta san cewa ta yi katobara. Sai dai yanda Hanan ta matsa, dole ta sanya ta buɗe bakinta ta yi magana. Fu'ad ba ɗan wanda duniya ke zato ba ne. Fu'ad ba ɗan Alhaji Haisan ba ne. Haka nan ba ɗa ne ga Salma da Hayat ba. Ai sai Hanan ta nemi guri ta faka motarta tana duban uwarta hankali tashi. Cikin rawar murya ta ce, ɗan waye? Murmushi Halima ta gami da girgiza kai. Za ki ji komai idan lokaci ya yi. Yanzu dai ki bar ni na kai labarin nan inda ya dace. Ban fahimta ba, Hanan ta faɗi har sannan hankalinta a tashe. Ba ta san tana son Fu'ad har haka ba, sai yanzu da ta ji labarin da ya shafe shi kuma take buƙatar jin ƙarshensa. Tsaki Halima ta ja. Kar ki cika min kunne, ki ja mu tafi mana. Kina da masaniyar da yau Honorable zai zo gurina. Hanan jiki babu ƙwari ta ci gaba da tuƙi, sai dai ta ci alwashin dole ne sai ta san asalin Fu'ad. Wani so da tausayinsa suka mamaye zuciyarta. Har suka isa gida bata bar tunanin ko shi ɗan waye ba. Bata bar tunanin ko shi shege ba ne kamar ta. Allah ko idan ka ƙara shigo min guri a murtuke zan maka hukunci. Allura za ka sha. Adam ya magana yana daga tsaye a gaban ƙaramin firijin da ke ofishinsa da zumar ɗaukar ruwa. Fu'ad ya murmushi yana mai shafar su masa. Sori ɗan uwana, kawai dai idan ka ganna a haka bana jin daɗin yanayina ne, amma ba komai. Taɓe baki kawai Adam ya yi. Wayarsa ce ta yi ƙara wanda ta ɗauki hankalinsa. Fu'ad ya kwantar da kai akan kujera ya dalmiya cikin tunanin mahaifiyarsa. Har Adam ya kammala wayar bai sani ba, sai muryarsa ya tsinta yana faɗin, to, wannan karan kuma kowane abin alherin ne ya same mu? Jan haka ya ɗago kansa. A ina kenan? Umma ce ta kira ni akan na samu na shigo Yobe gobe idan Allah ya kai mu. Wani abin alherin ne ya samu. Ko aure aka yi maka? Faɗin Fu'ad cike da zolaya. Harara ya samu, a tare kuma suka ɗan dara. Wasa kake, babu macen da za ta aure ni yanzu, na mata tsufa ai. Sai Humaira ko? Ya faɗi yana mai kanne mishi ido ɗaya. Murmushi Adam ya gami da girgiza kai. You are not serious. Ƙanwartawa? Kawai me ke damun ka ne kwanakin nan? Ka san kuwa ka ɗan rame? Ya share batun gami da watso masa tambayar da ke cin ransa. Amira ce, santa nake ci, ƙaunarta na zuba. A taimaka a bani kafin na mutu. Gaban Adam ya faɗi, ya ɗan haɗe fuska. Amma dai ba cewa ne ka kawo min shirme ba ko? Na maka tambaya arziki kana nema ka sako wasa? Fu'ad ya yi murmushi. Ya riga ya san abu ne mai wahala Adam ya amince ya nemi auren ƙanwarsa. Sai dai yana da yaƙinin cewa idan har Allah ya ƙaddara matarsa ce, babu wani mahaluki da ya isa ya hana. Shirinsa ya ƙara ba Adam tabbacin cewar da gaske yake. A iyakar zaman da suka yi tare, ya shaƙu da shi, hakanan ya san kaso mafi yawa daga halayensa. Ya tabbatar ko da a ce bai zurfafa yadda ya fassara ba, to da gasken gaske akwai son Amira a ƙwayar idanunsa, wanda ya gani tun zuwansa na ƙarshe. Sorry, shi ne kawai abin da Fu'ad ya iya furta cikin dakiya. A ƙarshe ya sanyo wata hira yana mai danne damuwarsa, kamar bai ji zafin yanayin da Adam ya nuna a dalilin ambaton Amira da ya yi ba. Daga bisani suka yi sallama suka rabu. Tunda injiniya ya kira shi ya ce akwai taro a Yobe, ya ji gaba ɗaya ba shi da sukuni. Tunanin shi ya bashi cewar Maryam ta faɗi komai. Sai dai ko da suka yi waya da Malam Kabiru, sai bai ji wani abin ɗaga hankali ba. Sai dai ya shiga kokwanton da manufar kalmar ‘'yar uwarka Maryam da Malam ɗin ya furta. Maryam ‘yar uwarsu ta wani ɓangaren? Ya watsar da zancen gami da jan guntun tsaki. Ya ƙara bin ƙawataccen ofishin nasa da kallo kamar a rana ya soma zama a cikinsa. Hotonsa da matarsa Salma ya kafe da idanu yana kallo. Baya mance haɗuwarsa da Salma a karo na biyu bayan ta yi aure. A General Hospital ne, inda yake aiki a matsayin ɗaya daga cikin likitocin da ake ji da su waɗanda suka ƙware a ɓangaren mata, wato gynecologist. Murmushi Hayat ya gami da ƙara juyi akan kujerar da yake. Sanyin AC da kuma ƙamshin room freshener na ƙara sanya mishi nutsuwa gami da mantar da shi tashin hankalin da ke fuskantarsa. Asalin saninsa da Salma tun a jami'ar Bayero ne. Duk kuwa da cewar san ba su haɗa komai a fannin ilimi ba, don shi ya karanci medicine ne yayin da ita kuma ta karanci accounting. Soyayya da shakuwa ce kawai ta wanzu a tsakaninsu. Kusan kaso 80 ta soyayyarsa a gare ta, ta ninka wanda ita take mishi. Wannan yasa ya zama kamar bawa mai hidimta mata, musamman da ya karanci babunta. Mahaifinta ba kowa ba ne face talaka. Kusan zai iya cewa da taimakonsa da na sauran samarinta masu kashe mata, ta yi karatu, ta kuma sanya sutura wadda take so. Salma tana da kyau, son kowa. Wannan yasa yake ƙara susucewa a kanta a wancan lokacin. Ita ce wacce ya soma so a duniyarsa. Yana dab da zai kammala karatunsa ya ziyarci Salma, Gami da tabbatar mata yana ƙarasa karatu zai aure ta. Ta nuna masa an mata miji, sai dai ya yi haƙuri. Duk iyakar nacinsa, Salma ta guje shi. Ƙarshe ma sai aibi na bikinta ya tsinta daga hannun aminiyar ta Murja. Hauka ne kawai bai ba. Haka ya dinga sintiri gidansa Salma tana wulaƙanta shi. Wata ran ta fito, wata ran kuwa idan bata ga dama ba, ko ƙeyarta ba zai gani ba. Ya sha zuwa yana cin karo da Haisam a wurinta. Shi ma Haisam ya sha ganinsa, sai dai kuma ba su taɓa koda gaisuwa ba. Ko da a ce Haisam ya niyyar su gaisa, to fa zai doje. A duniya ba shi da maƙiyi sama da Haisam, dan a ganin shi shi ya kashe soyayyarsa a zuciyar Salma. Bai haƙura da Salma ba har sai da ya daina ji daga gare ta. Ta auri Haisam kuma ya rasa inda take zama. Shi ma gani yana ɓata lokacin karatunsa ya sa shi ya mai da hankali, sai dai gaba ɗaya ya susuce, ƙoƙarinsa ya ja baya. Bayan komawarsa gida ya iske batun aurensa da Bilkisu, a haka aka yi auren. Hayat na kaiwa na a tunaninsa ya murmushi. A dalilin Fu'ad, na ƙara haɗuwa da ke. Ya yi furucin yana kallon hotonsa da Salma kamar wani taɓaɓɓe. Eh, lallai ka cika taɓaɓɓe. Ka riƙe soyayyar mace a zuciya ka ƙi haƙura, ko da ba rabanka ba ce ka nace lallai sai ka same ta. Abokan hira, shin wani dalili ne na Fu'ad ya ƙara haɗa su? Me ya faru ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.